To, abin da dai ake gudu ya faru yanzu. Jirgin wato Amerika da aka fi sani da U-14 da ya sauka a Abuja a Najeriya ɗin. Kafin mu kawo muku rahoton, za mu so ku yi mana share, sannan ku danna mana subscribe saboda irin abubuwan da muke kawo muku na ko da yaushe. Labari ne da yake tahowa yanzu yanzu a inda muka ga jirgi ya sauka a Abuja yanzu yanzu nan, wanda aka yi confirming ɗinsu cewa jirgin nan jirgin Amerika ne wanda ya sauka a filin jirgi da ke Abuja. Amma jim kaɗan sai aka ce ya sake tashi, ba a san kuma ina ya nufa ba. To dai ana cikin bincike har yanzu dai. Gwamnatin Najeriya bata ce komai a kan lamarin faruwar abin ba. Amma abin da al'umma suke jin tsoro shine da ya sauka, me ya ajiye a garin Abuja shine dai ba a sani ba. Har yanzu ana ta takaddama, ana ta yin surutu akan abu, amma har yanzu ba a samu wani sahihan zance ko kuma daga gwamnatin Najeriya ba ta ce a'a, ga abin da yake faruwa, ga abin, amma ana cikin dako. To mu dai Allah ka tseratar da mu wannan lokaci. Wannan dai 2026 da ta shigo ta zo da abubuwa, ta zo da ƙalubale. Tun daga 25 ga wata, wato Disamba, aka soma ganin wasu abubuwa da ba a taɓa gani ba a Najeriya. To Allah dai ya kuɓutar da mu. Shugabanninmu da ba sa so mu ci gaba, Allah ya sa su a kan daidai da sauran wasu abubuwan da suke yi da kuma suke gudanarwa na ƙin talakawansu da kuma ƙin jin shawara da kuma ƙin yin abin da ya kamata a yi. To Allah dai ya ba mu nasara, Allah kuma ya sa mu cinye duk jarabawa. Najeriya dai tana cikin countries ɗin da suke shan matsin lamba akan waɗannan irin abubuwan da suke faruwa.